Ya ce an tambaye mu kana cikin su, don Allah sanar da shi haka. Da annabi ya aka tambaye su ko mutane, aka ce su ne ba sa kaza, ba sa kaza, ba sa kaza, aka zano.
Kenan tauhidi tsantsa zai iya baka matsayin da aikinka bai baka ba. Ba abin da yake kamar mutum inganta tauhidin shi. Kenan hakkin Allah shi ya ga dama ɗaura kan shi. Sannan wani hadisi yana nuna mana halaccin ka yi goyo a sama abin hawa. Domin annabi ya hau sama abin hawa, sannan kuma ya yi goyo. Abin hawan nan jaki ne, a raƙumi ne, ya goyi wani a bayan shi. Dan saboda tawadu'un shi ma yake sallallahu alaihi wasallam. Babu laifi akan haka. Hadisi na gaba, hadisi na Mu'az kin ne aka sake maimaitowa. قال ya ce kuntu ridfan nabi sallallahu alaihi wasallam ala himarin yuqal lahu Ufair. فقال يا معاذ هل تدري حق الله على عباده وما حق العباد على الله؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال فإن حق الله على عباده أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. قلت يا رسول الله أفلا أبشر به الناس؟ قال لا تبشرهم فيتكلوا. Mu'az dan Jabal, Allah kara masa yarda, ya ce kuntu ridfan nabi sallallahu alaihi wasallam. Wata ruwaya kenan wacce radifa, nan kuma ridfan nabi sallallahu alaihi wasallam, duk ma'anan su ɗaya. Na kasance a goye bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam himarin, saman jaki. Jaki yuqalu Ufair, ana ce mai Ufair. Annabi na wani jaki mai suna Ufair. Babu laifi a sa dabba suna. Jakin sunan shi Ufair. Faqala, sai annabi ya ce mini, inji shi Mu'az, ya Mu'az, ya kai Mu'az, hal tadri haqqallahi ala ibadihi? A wacce ruwa, hal tadri ma haqqullahi ala ibadihi, duk ma'anan su ɗaya. Hal tadri, shin ka san haqqallahi ala ibadihi, haƙƙin Allah akan bayinsa? Wa ma haqqul ibadi ala Allah, sannan menene haƙƙin bayi akan Allah? Qultu, sai nace Allahu rasulu alam, Allah da manzansa su suka fi kowa sani. Qala, sai ya ce fa inna haqqallahi ala al-ibad, lalle haƙƙin Allah akan bayi shine an ya'budu, su bauta Allah, wala yushriku bihi shay'a, kasa hada Allah da komai cikin bauta. Wa haqqal ibadi ala Allah, kuma haƙƙin Allah akan bayi, hakan bayi akan Allah, Allah yu'azziba man la yushriku bihi shay'a, Allah ya alƙawarin ba zai azabtar da wanda bai mai shirka da komai ba. Mu'az da ya ji wannan labari mai daɗi, fa qultu, sai na ce ya Rasulullahi, ya maki Allah, afala ubashiru bihi nasa, shin bazan ba mutane labari albishirin na mai daɗi ba? Wata ruwa afala ubashiru nasa, nan ko afala ubashiru bihi nasa, yarda ma'anar ɗaya ne. Shin bazan ba mutane labarin nan mai daɗi ba? Qala, sai annabi ya ce la tubashirhum, kada ka ba su bishara, ƙyale su, fa yattakilu, saboda ƙasar ragwance su dogara akan falalar Allah. Annabi nan da ya hana Mu'az, bai hana shi ba hani na haramci, hani ne na kwadaitar da mutane su yi aiki, saboda da yawa daga cikin mutane in sun san akwai falala a cikin wannan aƙidar, an san akwai falalar tauhidi, to za su ragwance wajen aiki, ce ai ni ina da tauhidi na, ba sai na nafilfilu ba. Annabi ce to ƙyale su ta ƙoƙari cikin ibada. Dan annabi yana so wani baya Allah shirka zai shiga aljanna. Yace amma Mu'az kare ba da labari, ya ƙyale mutane su yi ƙoƙari. Ya san suna da tauhidi, amma su yi ƙoƙari, su ƙara ƙoƙari akan ƙoƙarin su, dan ga tauhidi ko ga aiki, sai zama illal ladzina amanu wa amilus salihat, ga al-iman ga al-amalu salih. Dan murji'a su ne suke dogaro akan aqida kawai, in dai ka yi imani shikenan, ko baka yi aiki ba ba matsala, kuma ko ka saba Allah baya tasiri akan imani. Haka aqidar su murji'a take. Amma Ahlus sunna sun san da cewa imani yana karuwa ne da aiki, kuma yana raguwa da ni da sabon Allah subhanahu wataala. To ana so kullum ka ƙara ƙoƙari cikin ibadarka. Allah ya ce fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Kenan annabi ya ce kakka ba su labari saboda kar su yi kar su ragwance, su dogara akan yalwa ta falala Allah subhanahu wataala. Amma Mu'az da ya zo wajen mutuwa sai ba da labarin wani albishirin ta'assuman, saboda gudun kare zunubi wajen Allah, saboda yana gudun ya ɓoye ilimi da ya sani, kuma bai saba annabi wajen faɗin ba, dan annabi bai hana shi ba hani na haramci, hani ne na kawai a kwaɗaitar da mutane. To yanzu ilimi ne yake so ya isar da mutane, yana gudu ya ɓoye wani ilimi. Shi sa ya ce fa akhbara bi Mu'az inda mauti ta'assuman. Mu'az ya ba da labari wajen mutuwa saboda gudun kare laifi. Dan saboda Allah ce innal ladzina yaktumuna ma anzala min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyana lin-nas fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Wanda suke ɓoye gaskiya da muka huto da ita ƙarara a cikin littafi, muka yi bayani dalla dalla cikin littattafai ko cikin Alƙur'ani, in mutane suka ɓoye wannan gaskiyar bayan an yi bayani cikin littafi, to wayannan Allah zai la'ance su, sannan masu la'anta za su la'anta kamar mala'iku da sauransu. Babu haramun ne mutum ɓoye ilimi sai ran akwai maslaha. A nan gurin malamai sun ce akwai maslaha wajen keɓance wasu mutane da ilimi a bar wasu. Ba dukkan ilimi wani ake karantar da kowa.
Akwai ilimi ne na mai kyau na addini, ba ilimi na ƙarya wanda ake koya mutane sabon Allah a ɓoye a ce addini ne, ilimin baɗi ne ake faɗi, ba irin wannan ba. Ilimin na addinin ma mataki mataki ne. Akwai wasu wanda imanin su bai kai ba da za a karanta da su wani ilimi, suna iya barin hanya ma. Misali, abu ne shafi kamar siffofin Allah, akwai wasu siffofin da in aka faɗa wasu suna sirin dama. Akwai wasu ayat ko hadisai mutashabihat, ba a cika son a zo a ringa yawan bayani akan cikin a gaban mutane ba, dan zai zama sanadiyar batan wasu mutane ma, dan imanin su bai kai wani matakin ba. Annabi ma hawa hawa, mataki mataki yake bi wajen karantar da sahabbansa, zai keɓance wasu da wasu ilimi banda wasu. Yanzu muka ɗauka Huzaifa yana ɗaya daga cikin sahibu sirrin Rasulillah, sirrika da yawa ya sani wanda sauran sahabbai ba su sani ba. Ai akwai dalilin da yasa annabi ya keɓance shi da wani. Ya san suna munafikai, annabi ya karantar da shi wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane munafiki ne. Har Umar yake cewa dan Allah ina cikin soce baka cikin soce, amma ba zan ƙara faɗa kowa ba, duk wanda ya ƙara tambaya na ba zan ƙara ba shi amsa ba kai. Umar kaɗai bawa amsa ya ce baka cikin su. Umar ya ce alhamdulillah. Kenan ana keɓance wasu mutane da wani ilimi na musamman a bar wasu, saboda wasu la'alla ilimi zai zama fitina gare su, la'alla ko wasu ba su kai matakin fahimta wani ilimin ba. To shi Mu'azu nan gurin yana da falala, annabi ya keɓance shi da wani ilimin, amma daga baya ya sanar da al'umma gaba ɗaya, gashi labari ya zo gare mu. Kuma wannan ke nuna cewa wasu sabon ma ba san haka ba har suka bar duniya, wanda suka riga Mu'az mutuwa, domin shi ma ya zo wajen mutuwa ne ba labari. Ko ba abun mamaki ba ne a ce wani sahabi wani labari bai zo mishi ba wanda ke da alaka da addini ko magana annabi sallallahu alaihi wasallam, amma usuluddin sun sani, suna da aqida, suna da komai lafiyayye, haka annabi ya bar su akai. Amma ba dukkan al'amarin addini ba ne suka kewaye da ilimin shi. Wani hadisi Imam Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Jihad, babu ismin faras wal himar, lamba hadisi 2856. Hadisi na gaba, hadisi na Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda, ya ce annan nabiy sallallahu alaihi wasallam Mu'az radifu ala rahli, qala ya Mu'az bin Jabal, qala labbaika ya Rasulullahi wa sa'adaik, qala ya Mu'az, qala labbaika ya Rasulullahi wa sa'adaik thalathan, qala ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah sidqan min qalbihi illa harramahu Allah ala nar. Qala ya Rasulullah, afala ukhbiru bihi an-nasa fayastabshiru? Qala idhan yattakilu. Wa akhbara biha Mu'az inda mautihi ta'assuman. Anas dan Malik yake cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam a yayin da yake goye da wato Mu'az a sama abin hawa, kale sai ya ce Mu'az, ya Mu'az, ya kai Mu'az bin Jabal. Kale sai Mu'az ya ce labbaika ya Rasulullah wa sa'adaik, na karɓa kiran kai maki Allah cikin girmamawa. Kale sai ya ce ya Mu'az, ya kai Mu'az, karo na biyu. Kale sai sake maimaita labbaika ya Rasulullahi wa sa'adaik, na karɓa kiran ka cikin girmamawa ya maki Allah, talasan su uku yana maimaitawa. Kale sai ya ce, annabi ya ce masa ma min ahadin, babu wani ɗaya daga cikin musulmai, yashhadu an la ilaha illallah, wanda ya shaida akan cewa babu abin da ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, sannan shaida akan cewa lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, sidqan min qalbihi, yana mai gaskanta haka a cikin zuciyarsa, illa harramahu Allahu ala nar, face sai Allah haramta shi akan wuta, ba zai shiga wuta ba, Allah sai ya haramta shi game da wuta. Qala sai ce ya Rasulullah, ya ma'aiki Allah, afala ukhbiru bihi nasa, shin bazan ba mutane labarin nan ba, fa yastabshiru, dan su ji wannan bushara mai daɗi? Qala sai ce idan in kai hakan yattakilu, za su dogara akan yalwa ta rahmar Allah. Ina fata an gane. Wa akhbara biha Mu'az inda mautihi ta'assuman, Mu'az sai ya ba da labarin wannan hadisin wajen mutuwarsa saboda gudun kare laifi. Idan muka da muka bi hadisi za mu ga sharadin da annabi ya kawo, ya ce ma min ahadin, babu wani mutum ɗaya, kowaye shi, ma min ahadin, babu wani mutum ɗaya wanda ya shaɗu Allah ilaha illallah, ya kaɗaita Allah cikin al'amarinsa. Kenan annafi wal isbat, ya kore cancantar bauta ga kowa in ba Allah ba, wal isbat, ya tabbatar ga Allah, shine ma'ana la ilaha bi la ma'budu bi haqq illa Allah, sai Allah shi kaɗai. Kenan annafi wal isbat, ya tabbatar da wannan. Wa anna Muhammadar rasulullah, ma'ana na shahadat anna Muhammadar rasulullah ba babatu da baki ba, ka nuna kai masoyin Allah ne, kai masoyin manzon Allah ne, kai masoyin kaza ne. A ya zamanto ta'atu fi ma amar, wa tasdiqu fi ma akhbar, wa ijtinab ma anhu naha wa zajar, wa an la yu'badu Allah illa bima shara. Hudun nan ka hada shine ma'anar shahadatu anna Muhammadar rasulullah. Ba dai ka ce kai ka yarda annabi Muhammad manzon Allah ne bai, ga rukunan. Na farko ta'atu fi ma amar, kai wa annabi biyayya cikin duk umarnin da ya baka, duk abin da ya ce kai kai. Kamar da annabi ya ce ma amartukum bi fa'atu minhu mastata'tum, duk abin da na umarce ku da shi ku aikata bakin gwargwadon iyawan.
Na biyu, wa tasdiqu fi ma akhbar, a gaskanta manzo sallallahu alaihi wasallam cikin labarin da ya ba da, labarin da ya wuce, labarin da zai faru nan gaba, duk a gaskanta shi, kar a karyata shi. Yau mutane nawa za a kawo musu hadisi a ce annabi ya faɗi, su ce ƙarya ne saboda wai ya saba wa Qur'ani, ko kuma wannan akwai suka game da janibin manzo Allah. Wasu fi kowa sanin zahi manzo Allah, kai da ba ruwanka da hadisan shi, ba ruwanka da sunnar shi. Asali ma wasu ka kirkiro mishi kishiyoyi kake nuna a bi su ma ya fi bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam falala. Ka ba su matsayin da ya fi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yau ko waƙe za su yi na yabo, in suka fara yabon manzo Allah kalma ɗaya biyu, to in aka yi gaba kusan kalma 100 ko fiye da haka za su dinga yabon wasu waliyansu, shehunansu wanda ba manzo Allah ba. Kenan manzo Allah tsani ne dan su jewa wa wasu malaman su na su girma fiye da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Banganu na marasa kyau a dinga faɗi game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko mutum ya dinga ikrari wai shi masoyin manzo Allah ne. Law kana hubbuka sadiqan la tatahu, inda son ka na gaskiya da ka bi shi. Shine kenan ta'atu fi ma amar, za a bi shi biyayya cikin umarnin shi, duk abin da ya umarni a bi bakin gwargwadon iyawa. Wa tasdiqu fi ma akhbar, a gaskanta da cikin labarin da ya ba da. Sannan na gaba mi washtina ma anhu naha wa zajar, a nisanci duk abin da ya hana kuma ya tsawatar. In ya ce kar ayi kaza, a bari. In ya tsawatar aka abu kaza, a bari kar ayi. Domin annabi ke cewa ma nahaytukum anhu fashtani ma nahaytukum anhu fashtanibu, duk abin da na hane ku nisance shi. Yace innama ahlaka man kana qablakum kathratu masali wa ikhtilafu ala anbiya'i. Kuma Allah ya ja kunnan mutanen da suke saba umarnin shi ko kuma hanin shi. Yace wal yahdhar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Haka Allah tabbatar. Biyayya gare shi zama wajibi akan mu. Ka huto da baki kana babatu kana iddiyayin san manzo Allah, wallahi ƙarya ne. Da gaske ne yi mishi biyayya ga sharuɗa. Sharadi na huɗu shine wa Allah yubadalla illa bima shar'a. Kar a bauta Allah sai da abin da annabi shar'anta. Ka kawo wani malamin ka shar'anta maka wani abu na addini da suna addini ka bi, kai wa Allah shirka. Kai wa Allah shirka wajen shar'anta wani abu. Ka bi abin da manzo Allah ya zo da shi shine kawai. Duk abin da manzo Allah ya faɗi wahayi ne. Allah ya ce ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da ya faɗa wahayi ne daga Allah. In dai ya tabbata manzo Allah ya faɗa to wahayi ne. To ƴan bidiya da suka gane cewa hadisi ana ahli sunna suna dogaro da hadisi ne, yanzu me za su inganta bid'a sai su kirkiro bidiyoyi na ƙarya. Bid'a ta ƙarya wadda ta tabbatar da aqidarsu, wadda ta tabbatar da mazhabinsu. Waka ji mutum yana ce ai annabi ya ce man la yake cewa man la shaykha lahu fa shaytanu shaykhuhu. Wa annabi ne ce duk wanda bai da shehi, shaytani shine shehin shi. Ina wannan annabi ya faɗa? Shehin mu shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine kawai. Kenan dole sai ka zaɓi wani zama shehin ka. Ko kuma ka ji ai annabi yake cewa uzkurullah hatta yuqal lakum majanin. Ku dinga zikiri kuna ambato Allah sai an ce muku mahaukata. Shi yasa suke abubuwan na hauka. Kaga mutum yana rawa Allah Allah, ana buga ƙirji, ana rawa, ana juyawa, a ce yayi wusuli, yayi wusuli, yayi fana'i, yayi fana'i. Wai ka ambaci Allah har sai an ce maka mahaukaci. Allah na ce ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Da ambatan Allah zakata suke samun nutsuwa. Ai addini ba tsokana ba ne, wa kake jira ya ce maka mahaukaci? Ai ba tsokana bace bare ka ce ka ambaci Allah har sai an ce mahaukaci. Ko matsalar dan bidiya duk adawar shi ba ga kafirai ba ne ba, ga kan Ahlus sunna yake. Yau ka lura ka ga abubuwan da yake haɗu yake faruwa. Yau za ka ga yan bidiya wa har sun tayi sun zauna kiristoci suna neman haɗin kai. Yan qur'aniyun su haɗa su zauna yan sufiya. Har ana ta duk wanda ya taɓa ɗan qur'aniyun ya taɓa su. To ai dama Allah ya ce ma kan lahu la yazal mu'mina ala ma tu alaihi hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib. Ai Allah ba zai bar mu'mini a cikin al'amarin su ya zama to kullum ana tafiya a inda aka saba. Allah sai ya tantance na kirki da ma kirki ba. Dama ba'du awliya ba'd ne. Ba abun mamaki ba ne dan Qur'ani ya shiga cikin sufiya sun hada kai. Ai da kunya ma mutumin da ke ƙaryata hadisi na kai dogaro da shi kuma ka daka ce shi naka ne. Ka ka dan shi'a shi ma naka ne. Ka kawo kirista mai zagin Allah mai ce Allah na da ka ce shi ma naka ne. Duka da mi da yaƙi Ahlus sunna. Ahlus sunna gaskiya ce take tare da su. Gaskiyar ne ita ce babban makamin da suke riko da ita. Kuma ba za a taɓa samun nasara kan Ahlus sunna ba ko da dukkan kafirai su haɗu na saboda su cutar da suna ba su cutar da ita ba. Annabi shi kaɗai tashi yana dawa amma sai da gagari dunan duka baki ɗaya. Ya bar duniya ya bar al'umma masu yawa masu bin shi akan tafarkin shi. Yadda wasu daga cikin al'umma sun bodare sun bi wata hanyar su sun kirkiro wa kansu wata hanya wanda sai da ita ce hanyar da ta bi ta manzo sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba mamaki ba ne ba. Su dai kamar annabi kita la tazalu ta'ifatu min ummati zahirin al-haq la yadurruhum man khazalahum hatta yati amrullah.
Wasu ba za su bushe ba suna kira zuwa ga tafarki na, annabi ya ce suna kan gaskiya, Allah na taimakon su, suna samun nasara akan wanda suke fara da su har sai al'amarin Allah ya zo. Malamai suka ce amrullah ana nufin iskan nan da za ta zo a ƙarshen zamani ta busa a cikin zukatan dukkan wasu mumine su mutu, ko da imani da ƙwaya komayya cikin zuciyar mutum zai mutu, sai ya zama to ai tashin kiyama tare akan kafirai. Wasu ka hatta ta amrullah ana nufin tashin kiyama. Kenan Ahlus sunna tsaya su dage kan addinin su, ku bar su su ta gara kansu. Allah ce tasabum jami'an wa qulubuhum shatta. In sun koma gehe kowa zagin kowa yake. A media ne suke nuna muku tare suke, da me ya raba su in taron suke? Da me suka rabu? Yanzu ne lokacin haɗuwa, sai su ci gaba da haɗuwa. Ai dama haka al'amarin Allah yake, Allah tantance mai kyau da mara kyau, sai an ja daga sannan Allah yake saukar da hukunci shi akan al'umma da yake so saukar da hukunci. Haka abin yake tafiya. Dama wannan al'amarin Allah nake tabbatuwa. Kenan in dai kana so annabi da gaske, tabbas bin shi zaka yi, kai mishi biyayya cikin umarni, ka bar abin da ya hane, ka gaskanta da shi, ka bauta Allah cikin abin da annabi shar'anta maka. Duk abin da annabi shar'anta maka sunan shi bid'a. Annabi ce kullu bid'atin dalala. Ba sa so a ce kullu bid'atin, sai ba kullun kulliya ba ne. Tun wajen mu kullun kulliya ne, duk wata bid'a kawai dalala ce. Kuma in ba wai sai waya ma bid'a ka kawo musu wani abu na rayuwa na kwatanta musu, ai cin toro cokali ma to bid'a ce, ai annabi ci toro cokali ba, annabi ya hau mota ba, annabi ya jirgi. Dan Allah wani irin hankali ne wannan? Ai ka san akan me ake, akan addini. Bid'a cikin addini shine wanda aka ce dalala ne. Amma game da rayuwar duniya, Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, ya ce kuma wa yakhluqu ma la ta'lamun. Duk abin da ba ku sani ba Allah zai halitta nan gaba gaban na abubuwa na ci gaba da yawa za su sama rayuwa. Akwai halal, akwai haram a ciki, amma addini ake magana. Na ce bid'a ana ni bid'a cikin addini. To kullum wannan a wajen Ahlus sunna kullum kulliya ne, kullu bid'atin dalala. Bid'a cikin magana, bid'a cikin aqida, bid'a cikin mu'amala, bid'a cikin ibada, bid'a cikin akhlaq, duk bid'a bid'a ce a wajen Ahlus sunna. Haka ake tafiya. To kenan a kade ta Allah, a bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sidikan, annabi ce min kalbi, zama da gaske ne cikin zuciyarsa, ba da baki kawai ba. Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab yake cewa abun mamaki zaga da yawa daga cikin mutane da suke furta la ilaha illallah, sai kaga mizanin su ya zama ba nauyi. Hadisi Annabi Musa alaihi salam da ya tambayi Allah, ya ce ya Allah, ka gaya min wata addu'a da zan ga ambatonka da shi. Allah ya ce ya Musa, qul la ilaha illallah. Duk da cewa hadisan wasu malamai suna ganin rauni shi. Annabi Musa ya ce ya Allah, kullu ibadika yaquluna hadha, ai dukan bayinka suna furta la ilaha illallah. Sai Allah ya ce ya kai Musa, ai wannan kalmar ta la ilaha illallah, da a ce sammai guda bakwai da abin da ke cikin su banda ni, da kasai guda bakwai a tara su a dunkule su a daura cikin faifai ɗaya na mizani, aka la ilaha illallah cikin faifai na mizani, ya ce da la ilaha illallah sai ta rinjaye su. Amma duk da nauyin la ilaha illallah kan mizani, ya ce sai kaga wasu mutane a kiyama mizanin su ya zama bai da nauyi. Saboda me? Saboda furta ne suke da baki, amma ayyukan suna warware la ilaha illallah. Ya ce la ilaha illallah, ya ta yana roƙon wani a cikin kabari. Ya ce la ilaha illallah, ya je yana dawafi akan kabarin wani. Ya ce la ilaha illallah, ya zo yana sujada a jikin kabarin wani. Ya ce la ilaha illallah, ya je wajen boka. Ya ce la ilaha illallah, ya je ya sihiri. Ya ce la ilaha illallah, abubuwa na shirka da yawa mutum yana yi, kuma yana furta la ilaha illallah, ai ba zai amfane shi ba. Shi yasa annabi ya sharadin sidikan min kalbi, da gaske ne a cikin zuciyarsa, ba wai na barazana ba. Akwai wanda in sun gan ku ne wai leriza ta suke, leriza leriza bin kufar ko ne kafirai munkirai, sai sun gan ku suke la ilaha, su daga murya. Wani bi wasu angwani in ka je, in aka san Ahlus sunna ne, lasfika kwana yake na aiki, a danna kasat, a sa lasfika, zikiri da waƙoƙi na yabo su kaɗai suke tashi, a hana anguwan duk bacci. Kuma da kayan magana kai maki manzo Allah ne, baka son zikiri. Ba san da cewa ko karatun Qur'ani bai halatta ba ka sa lasfika ka daga ka hayyaci mutanen anguwa ba, inda Allah ya ce maka ya haka. Kana so kai karatu, eh, kai dan wa kake? Dan Allah kake. To zauna ka shiga cikin ɗakin kai karatun ka. Masallaci ka je, je ka kashe lasfika kai karatun ka. An hana wannan. Ko cikin masallaci ranar Juma'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a daina daga juna sauti wajen karatun Qur'ani. Ka zo masallaci, wannan yana, wannan yana, annabi ce kara yi haka nan. Yace kowa ya karanta a karan kanshi. Dan in ka zo masallacin Juma'a yanzu, in kai karatu kake so kai, shi wannan sallah yake so yi, shi wannan istighfar yake so yi, shi wannan wani abu yake so yi na ibada wanda zai nemi kusanci zuwa ga Allah. La'alla kana zaune kana ta karanta Qur'ani, duk kurakure kake, kai kuskure ya tada ka, kai kuskure ya tada ka, kuma ka dame shi, baka karanta daidai ba, baka bar shi yayi nashi ibada ba, ya himmatu da gyara maka Qur'ani, yayi shiru ya je cikin damuwa. Annabi ce kar ku yi haka nan. To bare ka zo ka danna mutane waƙe, Inda ma ce kai kake a ce eh kana da ƙoƙari, ka kwana kana yi, a kai kin ma baccin ka kake, ka sa lasfika, ka danna kasat, kana bacci, ka hana mutane bacci. In aka yi magana kuma ga makiyin annabi, ga makiyin Allah, ba sa son zikiri. Duka wannan za a je gaban Allah kuma Allah zai bayani. Domin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da da'awa ba ne, ba da baki ba ne kawai zaka fada. Ba iddi'ai ba ne ba. In iddi'ai ne kowa zai iddi'ai, amma mi aikin kake nunawa? Mi aikin kake nuna? Innal muhibba liman yuhibbu muti'uhu. Domin shi masoyi yana biyayya ne ga masoyin shi. In kana son mutum zai zama abun koyinka, kana ƙoƙari kai biyayya ka faranta mishi rai. To hatta masu cewa suna son Allah, Allah ne ya ce musu? Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. In dai da gaske kun kasance kuna son Allah, Allah ya ce to ku bi ni, fattabi'uni, ku bi ni, ni manzo. Duk manzon Allah shine ma alamun kana son Allah. Amma ka fito da baki kana ta yi Allah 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 Allah, kana la ilaha la ilaha la ilaha la, har koriya kake. Akwai ma zikiri na khawas, hu hu hu. Wai yanzu la ilaha illa Allah kin wannan, ko la ilaha illa huwa kin ma na gama garin kowa ne kawai sai da na hu hu hu. Wannan shine zikirin ya kai mataki da kawai hu zai ce. To kaga ire-iren wannan duka mai wahayin shedan ne. Allah ya ce ahmad zuwina lahu su amalihi wa ra'u hasana. Shedan zai ƙawata mutum mummuna aiki sai ga kamar aiki mai kyau ne. Shi yasa malamai suka ce mai sabon Allah, mai aikata kabira zai fi saukin tuba sama da dan bid'a. Domin mai aikata kabira ya san sabon Allah yake. Yau mutum yana shan giya, wani kai tsoron Allah ka bar shan giya, ce wallahi na sani, da Allah ku tana da addu'a zan bari. Kenan ya san babu kyau. Sata yake, mi yake, ya san babu kyau. Amma dan bid'a gane ke lada ma zai samu. Kenan shi zai tsara wa Allah ga yanda zan bauta maka kuma ka ban lada dole. Yanzu in ana so a karɓi bid'ar sai a ba bid'ar lada fiye da ma sunna da sunna take. A kawo wani salati a bashi falala fiye da na salati ibrahimiya, a kawo wata sallah. Akwai wani mutum wanda baya jin tsoron Allah. A garin nan aka yi wannan. Wata yana wa'azi, ina jin shi a gidan radiyo a cikin Ramadan ne, yana bayani akan falala na kwanaki, falala na nafilfilu da ake na dare kin nan na Ramadan. To an nika tari ya shigo dare na 28, a daren 27, yake cewa duk wanda ya sallah raka'a kaza, ya karanta a kowace raka'a Fatiha da qul huwallahu ahad kaza, in ya kare ya karanta addu'a ya kaza ya kaza so kaza, Allah zai bashi lada na annabawa 1000. Lada annabi 1000 za a bashi. Har kabbara yake wa yana nuna ga ibada mai falala, mutane suna gafala. Da Allah ko limamin garin ku 1000 aka ce za a baka lada na irin ladan limamin garin ku 1000, ba za ka shakku ba akai bare ka ce ladan annabi 1000. Waye sai samu ladan annabawa ko ladan sahabbai kai sai kai samu? Annabi ke cewa law an faka ahadukum misal uhudin zahaban ma balaga mudda ali ma balaga mudda ali wala nasifahu. Inda zaka ɗauki zinare wanda aka girman dutse Uhud kai sarka da shi, bai kai ba cikin tafin hannun sahabi ya ɗauka ya sarka da shi, kai bai kai rabin ladan da sahabi samu ya ɗauki, bai kai ladan da sahabi zai samu in sarka da rabin tafin hannun shi na zinare ba. Wannan sahabi ma kenan. A ɗauka mafi ƙarancin sahabbai wajen daraja ma. To kai a ci za a baka ladan annabi 1000. Shi yasa ita bid'a dole sai an tallata ta, an tallata ta, an tallata ta. Kuma ahli sunna da ya ji bid'a sai ya ji tana wari. Albani rahmar Allah tabbata ga Nasirullah Albani al-Muhaddis, babban malami, cewa yi kusan bid'a ko kusan sunna sai ku gane bid'a. Amma duk wanda ya fara da bid'a da waya gane sunna. Da ka karanta sunna, in bid'a ta zaka zuciyarka bata karɓe ta ba. Saboda kai ga yanda sunna ta karantar da kai, ga yanda sunna ta karantar da kai. Amma yanzu sunna dole sai ta hanyar ƙarya, ƙareki kala kala. Wani ya ga annabi a mulki, wani ya kaza, wani an bashi aljanna, wani an mai kaza. Da an zo an zauna ba a ce qala Allah qala Rasul, a ci gaba da karantarwa. Dole sai an yi ta kawo falala na wasu mutane da ake so ka bi. An sanya shi kishiyoyi na Allah subhanahu ta'ala. Da saboda haka dole musulmi sai sun taka zanzan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to duk wanda ya fara yana da gaskiya a cikin zuciyarsa, illa haramahu Allahu ala nar, face sai Allah ya haramta shi game da wuta. Kala sai ce ya Rasulullah, ya ma'aiki Allah, afala ukhbir bihi nasa, sun ba zaba mutane labari ba, fa yastabshiru, su ji daɗin wannan bishara. Kala ya ce izan, ya ce in kai haka to yattakilu, bi ma'ana idza akhbartahum yattakilun ala sati fadlillah, za su dogara akan yalwa ta farilla Allah. Amma duk da haka ya ce wa akhbara biha Mu'az. Ana sai ke cewa Mu'az dan Jabal ya ba da labarin hadisi nan da moti wajen mutuwarsa, ta'assuman, bi ma'ana saboda tsoron kare laifi. Wani hadisi ma Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Ilm, babi na 49, babun man khassa bil ilmi qauman duna qaumin karahiyata alla yafhamu.
Lamba hadisi 128 daidai. Sauran minti nawa? Nawa? A da sauran lokaci kenan. Sai babi na gaba inda ce babu bayanin adadi shu'abil iman wa afdaliha wa adinaha. Babin da ke bayani akan wato adadin kaso-kaso na imani, wa afdaluha, da kuma wanne ne mafi falala cikin kaso-kaso na imani, wa adnaha, sannan wanne ne mafi ƙarancin mataki a cikin kaso-kaso na imani. Karkashin wannan hadisin akwai hadisai guda biyu ko guda uku wanda aka rawaito, wanda Imam Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi akai. Hadisi na farko, hadisi na Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, ya ce ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: al-iman bid'un wa sittuna shu'ba wal haya'u shu'batun min al-iman. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce al-iman, shi imani, bid'un wa sittuna shu'ba, kashi daban-daban 60 da yan kai ne. Imani yana karkasuwa gida daban-daban 60 da yan kai, ko mataki daban-daban 60 da yan kai ne. Yace wal haya'u shu'batun min al-iman, sannan jin kunya wani ɓangare ne na imani. A wata ruwa ya ce alaha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatu al-adha an tariq. Yace wal haya'u shu'batun min al-iman. Yace mafi kololuwar mataki na imani shine furta la ilaha illallah. Da ya ce qaul kawai ya shiru, kenan yana nufi alqaul wal itiqad wal amal, kamar hadisin da ya fassara shi, ya ce sidqan min qalbihi, ya zamanto ya faɗa da bakin shi, sannan ya kudirce a cikin zuciyarsa haka, sannan gabobin shi sun fassara. Kar ya zamanto irin masu ai al-imani hahuna, annabi ce imani yana nan, sai aka maida mishi an asa law kana al-imani hahuna lakana hahuna. Inda imani a nan yake, da ya bayyana kan gabobi, idanuwanka, kunnuwanka, hannayenka, kahonka, duk sai an ga alamun imani. Domin duk abin da ke cikin zuciya yana naso a jikin gabobi. Idan ka ga ɓarawo yana sata, gubar da ke cikin zuciyar ce ta yi naso cikin hannayen shi da kahon shi ta yi sata. Duk wanda kaga yana zalunci, zaluncin da ke cikin zuciyar ce ta yi naso ta bi gabobin jikin yake rinka aikatawa. In dai akwai abu a ɓoye, to zai bayyana. Shi yasa yake cewa mahama takuna inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa 'ala an-nas tu'lami. Yake cewa wai duk yanda mutum ya ƙoƙari, in dai yana wata tabi'a ɓoyayya, duk yanda ya ƙoƙari ya ɓoye, yana tsammanin ba wanda ya sani, ya ce wata ran sai an sani. Wata ran sabar da baki zai yi faɗi, ko kuma zai aikata, zai aikata. Kamar yadda suke cewa idan mutum ya samu mukami ko kuɗi, sai ka ga ya sauya. A ce ai wane ya sauya, wane ya sauya. Suka ce ba sauya yayi ba, bai samu daman bayyana wannan tabi'un ba ne dama, yanzu ne ya samu daman bayyana su, yanzu ne ya samu daman bayyana su. Domin wa ni'ima kala biyu ce, ko kuma akwai abubuwa guda biyu da ke sa Allah ya bawa ni'ima. Abu na farko, Allah yana bawa ni'ima da ya karrama shi, ya girmama shi, ya maka ni'ima ta kuɗi, ko ni'ima na mulki, ko ni'ima na ilimi. Allah zai maka wannan duka dan ya mi da ya ɗaukaka ka. Kuma a cikin mafi karanci shine ni'ima na kuɗi, mai bi mishi wajen daraja shine ni'ima na mulki, sannan ƙololuwan ni'ima shine ni'ima na ilimi, ilimi na addini. Allah zai maka dan ya karrama ka, ka yi aikin ƙwarai, ya datar da kai ka shiga aljanna. Sannan na biyu, Allah zai iya mutum ni'ima saboda ya bayyana duniya wane ne wane, a ƙarshe sai ya watsi da shi. Ba mamaki mutane suna kyautata ma wane zato, wane mutumin kirki ne, wane mutumin kirki ne, wane mutumin kirki. Allah ce bari zan gwada muku wane ne shi. Duk aiki alheri tare da shi ake, ya share masallaci, yayi kaza, ya kaza. Sai Allah buɗa mashi wasu ƴan kwangila biyu, uku, huɗu, ya samu wasu marshe masu ƙarfi. Zaka gan shi, lalama za ka gan shi. Idan da kana kiran shi malam, sai ya ce ka daina kira na malam, sai da ka kira ni alaji, saboda shi malam ba kowa bana wajen shi. Za ga wasu tabi'u na rena mutane da wulaƙanta mutane za su ringa bayyana tare da shi. Saboda me? Yana da dukiya. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Ya dinga taya na kaseta, ya dinga nuna isa, ya dinga zagin kowa, zan liƙe ka, baka san ko ni wane ne ba. Haka idan Allah ba mutum ni'ima ta mulki, kashi ba kowa ba ne, da shi ake shan kashi. Amma yanzu ya samu mulki, zai ƙoƙari ya karya kowa, ya liƙe kowa, ya abin da ya ga dama. Haka ni'ima ta ilimi, Allah zai ba mutum ni'ima ilimi na addini ko ilimi na duniya. Sai ka kuma ya amfani da ilimin nashi ta hanyar da ba haka Allah ke so ba. Allah sai ya nuna duniya ya ce kun gan shi, wane shine kuke yabo, kun gan shi, eh, to sai ya watsi da shi. Duk wanda Allah ya zubar da shi, ba wanda sai ya ɗaukaka shi. Amma yuhinillah fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya walakanta shi, babu wanda ya isa ya ɗaukaka shi.
Saboda haka kakka ji daɗin ni'imar da Allah ya maka, ka bari sai ka ga ƙarshen lamarinka. Ka roki Allah, Allah tabbatar ka akan ni'ima in ya maka ni'ima. Ka sa ni'ima ta zamanto alheri ne a gare ka, kar ta zamanto ni'ima ce. Kar Allah walakanta ka bayan ya ɗaukaka ka. Wannan ita ce, wannan shine abin da al'amura suke tafiya. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kalma, wato al-iman bid'un wa sittuna shuba, imani ya kasu kashi 70 da yan kai. Mafi ɗaukaka shine furta la ilaha illallah, ka faɗi da bakinka, ka ƙudurci a zuciyarka, gaɓoɓinka su fassara a aikace. Sannan ya ce wa adnaha, mataki mafi kaskanci na imani, wato mataki na ƙarshe, ba ana nufi ba walakantacce masa, a'a, domin ko babba akwai wanda yake sama da shi. To a mataki na ƙasa na imani shine mi imatatul adha an tariq, ka kawar da abin da yake cutar da mutane akan hanya. Kana tafiya kaga dutse sama hanya, ka kawar da shi, alamun imani ne. Ƙaya ce, ka tsaya ka kawar da ita. Wani icce ne ya gitto kan hanya, ka sare, ka gyara mata hanyar su. In kaga salte akan hanya, ka share, domin adha kullu ma ta'adda bihi insan, duk abin da ke cutar da mutum. Wani abin ka gani ka yi tsantsanin shi, kaga wani bayan gari, ka kawar da shi. Datti akan hanya, ka share. To in an ce kawar da datti alamun imani ne, to ina da zubar da datti? Ka kwaso saltai ka zuba inda bai dace ka zuba ba. Ina da wannan? Muna ta muna shan rake akan hanya, an bi an share kwalta, mutane suna cikin lafiya suna cin rake suna jefawa, suna ci suna jefawa. Kaga wannan kishiyar imani ne. An share, ko kuma ka zo kana da batawa. Inda za a ce dukan mu za mu ringa share saltan da ke gaban gidajenmu, a samu salte a unguwanninmu? Babu. Kenan tsafta na cikin imani. Kawar da abin da zai cutar musulmi akan hanya yana cikin imani, Annabi ya ce. To wannan abubuwa aza alhissi ne, abin da ana iya gani ko ana iya tabawa ne. To ina da kawar mutane da shubha da bid'a cikin hanyar su ta addini? Kaga shi yana cikin abubuwa, yana cikin imatatul adha, imatatul adha an tariqid din, hanyar addini, ka kawar da duk abin da zai cutar da mutane akai. In kaga bid'a, kai bayani akai. In kaga haram, ka ce kaza haram. In kai kaza, wannan yana daga cikin alamun imani shi ma. Kenan in dai har wanda ya kawar da dutse zai samu matsayi wajen Allah, to ina da wanda ya kawar da bid'a kan hanya? Shi dukkan mu manzanni ne a wajen mutanen mu. Muna ɗauke da saƙon manzon Allah na zuwa ga mutane. Duk inda muka bid'a, mu yaƙe ta. Duk da muka samu Allah, mu yi hani. Annabi ce ballighu anni walau aya, kun isar da saƙon ko aya da ne kuka sani. Kar ka ce ina malamai suke, ya kamata malamai su yi magana kan kaza. Kai ma inda kake kai magana. Kana kasuwa, wani yake zo maka da kasuwanci na haram, ka ci tsaya tsaya tsaya, bana ce haram, Annabi ya hana wannan, ka ji tsoron Allah, kai ma ka daina. Riba ce aka maka, bana ce riba. Surfacturation, bana surfacturation, kaza ne. Dukkan nuna haramcin abin, ka tsaya ka dage da gaske cikin al'amuran addini ka, a ga cewa baka wasa ciki. Wannan kaga in kai haka ka taimaka, nayi kayi yayi, to kaga mabanna za su ringa jin tsoron mutane su aikata. Amma da siffarka ta sunna da geme ka da komi, a zo a hada baki da kai a ci haram, a ci riba, a ci komi, kaga ka cutar da addini kai a karan kanka. Ka tallata sunna a zahiri, amma aikin kana nuna saɓani haka. Annabi ce kowane ɗayan ku yana kan wata taga daga cikin tagogin aljanna, a tagogin addini. Kar ku kuskura a zo ma addini ko a shigo ma addini ta hanyar. Kar ka ba da dama a cutar da addinin ka. Kenan ka kawar da abin da cutar da mutane. Annabi ya ce wal haya'u shubatu min al iman, kunya wani yanki ne na imani. Annabi yake cewa la imani liman la haya lahu, babu imani ga wanda bai da kunya. Akwai wanda zaka ji ya ce ni bana kunya uban kowa, ni bana da kunya fa. Ka bi a hankali, kaga yana ni bai da imani. Domin hadisi ya tabbatar da kunya da imani tare aka saukar da su. In aka ɗauke ɗaya, to ɗayan ma bin shi zai. Duk inda babu kunya babu imani, ko duk inda babu imani babu kunya. Musamman ka duba réseaux sociaux, abubuwan da ke faruwa harkan TikTok, Facebook, Instagram da sauransu, abubuwa na tallar ɓanna da fasadi cikin al'umma, rashin kunya zunzurutu, idanun mutane sun ɗeke shi. In kai magana sai mutum ya ringa ce ai Allah kaɗai sa abu da ke cikin zuciya, baka mutum hukunci da zahirin shi. Su za su ma wa'azi. Dauku babu umurul iman. Hadisi na gaba, hadisi na Umar, Allah kara, na Ibn Umar, Allah kara masa yadda, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marra ala rajul min al-ansari wa huwa ya'izu akhahu fil haya, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'ahu fa innal haya'a min al-iman. Ibn Umar yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wata rana yana wucewa, sai isko wani mutum daga cikin mutanen Madina yana yi wa dan uwan shi wa'azi akan kunya, yana wani ka cika kunya, ya kamata ka rage kunyarka. Sai Annabi ya ce masa da'ahu, ƙyale shi, fa innal haya min al iman, ai kunya na daga cikin imani. Kenan in kunyarka da yawa ne, imaninka da yawa ne. Gwargwaron jin kunyarka, gwargwaron imaninka. Wani hadisi ma Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Iman, Babul haya min al-iman, lamba hadisi 24. Hadisi na gaba, hadisi na Imran bin Hussein, Allah kara masa yadda, ya ce qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-haya'u la ya'ti illa bi khair. Kunya baya zuwa da komai sai alkhairi, haka Annabi ya faɗa. Wata ruwa ya ce al-haya'u kulluhu khair, ai kunya gaba ɗayan shi alkhairi ne. Kenan da kaga ka rasa kunya, to ka tabbatar da cewa lalle ka rasa imani. Shi sa Annabi ya ce idza kunta la tastahi fasna ma shita. In ka kasance baka jin kunya, to kai abin da ka ga dama. A wata ruwaya, wata fassara ko da Ibn Usaymin ya ce in dai ka san in kai abin ƙarshen ta ba za ka ji kunya a duniya ba ko a lahira, to kai babu laifi. Kenan fassara biyu yana cikin hadisan da suke da fassara biyu. Ɗaya fassaran na an umarce ka kai ne, ɗaya ko na haramci ai. Yace in baka jin kunya, Annabi ya ce to iya abin da ka ga dama. Kaga wannan gatse ne ake maka. Amma fassara mai kyau ɗayan kuma, in dai har ka san idan kai abin babu jin kunya a duniya ko lahira, to ka yi shi babu laifi. Duka wani fassara kowace a kowane hadisi yana ɗauka. Shine malamai suka ce almurunatu fi tafsirin nusus, ya zama to nasi yana ɗauka ma'ana sama da ɗaya, ka bashi wannan, ka bashi wannan, ka bashi wannan. Malamai suka ce ka bashi wannan ma'anar, kana ba nasi ma'ana ɗaya, ma'anar da in aka gina in wani kaka ci ba haka ba ne ba. Kaman karo ka irin akwai cikin Qur'ani da yawa. Za mu kawo misali ɗaya mu rihe da shi. A ayar da Allah yake cewa fa ba su hakan min ahlihi wa hakan min ahliha, ya ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Idan rigima ta kabre tsakanin aurata guda biyu aka gaza shawo kan abin, to a nemo wakilin mace da wakilin namiji zo su zauna. Allah ya ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. A cikin yurida akwai mi damir na tasniya, yurida kenan akwai alif na su biyu, alif tasniya. Yuwaffiqillahu bainahuma shi ma akwai alif na tasniya cikin damirin. Kenan malamai suka fashi fassara wajen uku ko huɗu. Suka ce in yurida, idan matar da mijin suna da nufin islahan, son gyara, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai datar tsakanin su, wato matar da mijin, sai a samu gyara. Wannan fassara ɗaya. Fassara ta bi, in yurida, idan alwalan guda biyu manufarsu su kasulu tsakanin ma'auratan guda biyu, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai datar da alwalan su dace da hukunci mai kyau. Kaga ya hau kan alwalai. Wasu wata fassara ta uku, in yurida, idan matar da mijin manufarsu gyara ne yasa aka zauna a nan, to yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai datar tsakanin alwalan guda biyu su samu gyara a cikin lamarin. Yanda mir na farko zuwa ga matar da miji, na biyu kuma zuwa ga alwalan. Ko kuma in yurida islahan, in dai alwalan guda biyu sulhu suke so a yi tsakanin ma'auratan guda biyu, to yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai datar tsakanin matar da mijin, sai ga ɗaya ce to ni na yahe na hakura, sai a zo ne shake sa almuruna. Duk aya da ko wani hadisi ko kuma idan har baka jin kunya, iya abin da ka ga dama da sunan gatse kenan. Daga nan za mu tsaya insha Allah, sai dai a darasi na gaba mu tashi a babu na 14. Abin da muka daidai Allah ba mu ladan shi, na kuskure Allah ya mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.